إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ga watan Zulqada, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami Abu Hatim al-Busti. Yau za mu tashi darasi na 49. Sannan muna cikin fasali na 13. Muna cikin fasali ko babi na 13, babin da yake mana maganar ana so mustahabi ne mutum ya lazamci yan uwa. In kuma ka samu yan uwan, to ka riƙe su tsakani da Allah, an gane ko? Ka ba su soyayya ta gaskiya da kyautata musu. Shine malamai yake ta kama ganganin malamai, an gane ko, da suke ta bayanin yan uwa. Malam, malam duniya ce yan uwa, duniya ce malam. A riƙe yan uwa, a riƙe yan uwa, an gane? A samu yan uwa, ba wai yan uwa na jini na nasaba ba, yan uwanka musulmai. Wannan lalle ka samu wani wanda zaka tace kai ka yawaita su ma. Samu a ce kana da yan uwa daban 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 daban, amma ka ce yan uwanka ne kawai na jini, a malam, me ka samu? Yan uwa, yan uwa musulmai ake nufi, ka tace su, an gane? Ka samu tataccen masoyi malam, wanda wani ya ka same shi ya fi dan uwanka na jini ma. To shine bayanin da malam yake ta dora mana, za mu dora, an gane da kyau ko? Bayan za mu tashi a ɗauraya da zai yi ne, bayan ya kawo mana maganar malamansa, to ai wani sa'in shi ma yana cewa wani abu ko? To shine ya ce qala Abu Hatimin rahimahullah. Ainihin za mu tashi ko? Bayan ya kawo abin da malaman nasa suka dan bayani, suka yi bayani akan ainihin wato ‘yan uwantaka, riƙar ‘yan uwantaka, ɗan uwa na gaske nan ka same shi kuma, to kuma ka ɗan ƙoƙarin jarraba shi. Ba an ka samu ɗan uwa ba ka riƙe shi ‘yan uwantaka, nan gaba ya zama ma bala'i. Tun a farko za ka jarraba shi. Shine inda ya kawo mana maganganun malamansa, suka ce fara ɓata man rai. Idan da ka ɓata man rai ya yi ma uzuri a farko, to nan ɗan uwa ne da za a ci gaba da zama da shi. Amma in a farko ya ƙi ma uzuri, masifa, bala'i, ya ce a ai kwata kwata wannan ba wani zancen uzuri, to shi kenan, wannan ka rabu da shi. Ina fata an gane. Eh, wannan ka rabu da shi, ba dan uwa ba ne. To shine zai dora, shine ya ce qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce man lam yunsifka, wanda bai ma adalci ba, bai ma kara ba, bai ma yakana ba, bai kauda fuska akan ka ba, inda gadabihi, yayin fushinsa, lam yuwaddaka ayyamahu, har abada ba zai so ka ba. Lokacin da ya fushi ne a nan ake jarraba dan uwa, a gano wannan dan uwan zan ci gaba da shi. Amma ka fasata shi a farko, an gane, kaga ya ƙi ma adalci, ya ƙi ma kara, ya ƙi kau da fuska, ya haike maka da masifa da bala'i, lam yuwaddaka ayyamahu, an gane, tsawon rayuwarsa wala ba zai so ka ba. Walaysa saddiqu kalmar'a, shi kuma aboki ba a ɗaukar aboki kalmar ati kamar mace, yudalliqu hal mar'u idza sha'a, da mutum zai sake ta yayin da ya ga dama. Shi ma wannan rashin mutunci ne, kace zaka saki mace sanda ka ga dama malam. An gane, an gane, wannan ba mutunci ba ne. To kar ka riki aboki kamar mace da zaka iya sakarta sanda ka ga dama, shikenan a ce kare so ake. In ka riki aboki har abada kuna tare. Amma yau kayi aboki ka rabu da shi, gobe kayi aboki ka rabu da shi. A walal ka walakal jariyati, shi aboki ba kamar baiwa bace ya biyo da zaka je ka sai da ita mata a habba duk lokacin da ka so. So ake zama gangariyan an lakinnahu irduhu, ya ce aboki mutuncinka ne, wa muru'atuhu, an gane ko, kimarka ce. Fatasabbutu, to lalle a ainihin yi taka tsantsan, a tabbata, wal ittihadu auladi, ka yi taka tsantsan, ka tabbata, ka riƙe masoyinka, ka riƙe abokinka, an gane, shi ya fi cancanta mina tahajur wal inqifa'i, daga kauracewa da yanke soyayya. Riƙe shi sosai. Haka ita ma mata auren ba a so kawai dan ta ma laifi a ce ka sake ta. Ita ce haƙuri, ka riƙe ta kakam, an gane? To amma nan ya ma misali ne, ai wani sa'in mutum matar kan kai dama yanzu yanzu mutum sai sake ta.
Ko baiwa ka je ka siyo ta, an gane ko, da baiwa daman ba ce malalle ka ci gaba da rikinta ba. Daga dama yau ka je kawai malam da ka gama da ita, haka suke a zamanin da. Sai ka je ka sai da ita a kasuwa, ga ta nan, an gane, kasuwar kunnasa ake ce mata, a Kuba aka yi. Ba taba kasuwa ta bayi irin ta ba. Daga nan Afirka ma an je can an sai bayi yan mata kyawawa, saboda lokacin ana ƙoƙarin a duk inda aka je a kame mata sai a kai su kasuwa a sayar. Haka aka rinka wannan rayuwar. A daidai wannan lokacin sai da aka daina aure saboda sun yi araha. An gane, ba dai biyan buƙata ba ne. An gane, ka je ka siyo, yayin da ya gama biyan buƙata ya je ya sayar, ya ƙara siyo wata. Su ulkun nasu kenan ake ce mata, a Ƙofa aka yi ta. To wai abokinka ba kamar ainihin baiwa ce da zaka je ka sai ta sanda ga dama ba. Shi abokinka fa mutuncinka ne, to mutuncinka zaka sayar? An gane ko, darajarka ne fa. Dan haka fattasabbutu wal ittiadu aula, a samu tabbata, a riƙe masoyi, a yi a hankula, kada a rinka rigima da shi da gaggawa. Malam ya ce aula shi yafi cancanta minat tahajuri, daga ƙaurace masa, wal inqida'in, da yanke ƙauna. Wa man gaba anhu ahuhu, duk wanda dan uwansa aka ce yau baya nan, to fala yagib amma yajibu lahu alaihi. Kada, an gane ko, kada a ce abin da ya wajaba kai kuma akan ka, to kada mu rasa wannan. Dan uwanka ne, abokinka ne baya nan, to kada mu rasa kuma kulawa da shi. A iyalansa ai suna nan ko? An gane, ɗan uwansa suna nan ko? Babarsa tana nan ko? To dan shi baya nan, abin da duk ka saba na kulawa da shi, na karrama shi, na mutunta shi, na yawan ziyararsa, to a kula wannan abun, kada mu rasa shi daga gare ka. Ka rinka zuwa wajen iyalansa kuna gaisawa, ko ba haka ba ne? An gane, abin da Allah ya hore ka ba su, mahaifiyarsa da mahaifinsa, ba da duk kuna mu'amala ba? To dan baya gari yau shekara ɗaya, yau wata 2, yau wata 3 baya nan, kada mu rasa kulawarka da ka saba yi a wajensa. Ana gane karatun aiko? Wal yuksir minhum, lalle ka yawaita yin abokai malam, ka yawaita yin yan uwa, domin uddatan, an gane, abokai malam idan ka yawaita su za su zama ma ainihin wato mai makami lishada'idi yayin da ka shiga bala'i. Wancan abokinka ne daman kuma tatacce ne, mutumin arziki ne, wancan ma haka, wancan ma haka. In ka shiga bala'i haka su tattaro ko, sai ga sun dafa ma malam, sai ka ga ba za ka sha wahala a rayuwa ba. Li'anna sha'ara, domin gashi, in ji malam, ma'a dikkatihi, tare da sirantarsa shi gashi, an gane, iza jumi'a, idan aka tattara shi da yawa shi gashin, umila minhu alhablu algalizu, sai ka gani igiya mai kauri. Yanayin igiya mai kauri da gashi, gashi na komai ma, na dabba ne, na menene, siriri ne, amma idan aka tattara shi ya yawaita, ya yawaita, igiya ake murtukakkiya da shi. An gane, allazi yaqharu al-fil al-mubtalima, wanda wannan igiyar sai kaga an ɗauro giwa, giwar da ta borance, al-mubtalima, giwa da ta borance. Yanzu idan giwa ta haukace, ta borance, ai shigowa take gari ko, ta make wannan, ta make wannan, ta make wannan. To wannan igiyar da aka yi da gashi, amma da ƙwaya ɗaya za a yi da gashi ne da yawa ko aka harada ko in aka rataya mata malam, sai ga an kama ta, sai ga wannan igiyar ta yi maganin ta. Me karatun yake nuna ma? Abokin ka ƙwaya ɗaya ba zai yi ma komai ba, ko ba haka ba ne? Amma idan suka yawaita fa, kowa kana zaune da shi lafiya, wannan abokinka ne, wannan ɗan uwanka ne, wannan uwa ne na musulunci, aboki ne wannan, aboki ne wannan. Yayin da ka shiga bala'i sun tattaru da yawa, kamar igiyar can da aka yi da gashi mai yawa, sai su yi ma maganin abin da ya dame ka. Dan Allah ana ganewa? Shine abin da yake nufi. Wala yasluhu an yakuna rafiqan man lam yazid rid riqa. Baya cancanta, baya cancanta a ce yau, an gane, abokinka ne, mutukar ba zai haɗe, an gane, ba zai iya tofar da yawunsa ba, mutukar ba zai iya haɗe yawunsa ba, ba zai iya haɗe majinarsa ba, ba zai iya haɗe yawunsa ba, wannan baya cancanta ya riƙe aboki. Ai ma'ana la yakunu ainihin, an gane ko, arrafiqu sadiqan wafiyan. An gane, mutum baya zama abokinka na gaske, an gane, abokin amana, mutumin da baya kau da fuska daga laifinka, wanda baya kau da fuska daga zallatuka, laifuffukanka. Idan kai kowanne sai ya ce kai ai laifi kaza malam kai mun, ya ta korafi a kansa, kuma ya ce ya rama, ba zai kau da fuska ba. Yau kai man laifi, ba zai kau da fuska ba. Shine wanda baya iya ainihin tofar da yawu, abokin da lam yasdarid riqan, an gane, baya iya tofar da yawu, wannan ba a rikarsa aboki. An gane da kyau ko? Wanda Shine wanda yayin da kai man laifi zai kauda fuska. Shine la yusluhu an yakuna rafiqan, baya cancanta ya zama abokinka. Malam yazdari diriqa, matakar baya iya haɗiye yawunka, matakar baya iya haɗiye yawu, shine matakar baya iya kauda fuska daga kurakuranka, daga laifinka, wannan bai cancanta ya zama abokinka na gaske ba. Wa anshadani al-Khalladi qala anshadani Khalladi, ya saba min waƙa. Anshadani Muhammad bin Muhammad al-Bakri li Salih bin Abd al-Quddus. Muhammad bin Muhammad al-Bakri shi ma ya saba min wannan waƙar, ya ce amma ta wace ce? Ta Salihu ce bin Abdul Quddus. Idza kana wuddul mar'i laysa bizaidin ala marhaban aw kayfa anta wa halika aw al-qawli inni wamiqun laka hafizun wa af'aluhu tufdi lana ghayra zalika wa lam yaku illa kashiran aw muhaddasan fa uffin liwuddin laysa illa kadhalika ولكن إخاء المرء ما كان دائما لذي الود منه حيث ما كان سالكا. إذا كان ود المرء ليس بزائد، idan soyayyar mutum da yake gwada maka ba ta karuwa akan alamar haban, akan wani barka da zuwa, au kaifa anta, malai ya kawai gari, a kaifa haluka, yaya halinka, a'a ba ta karuwa akan haka kawai tsakaninka da kai da shi, wani ya kawai gari, wani barka da asuba, wani yaya halinka, awil qawli, ko kuma a'a idan soyayyar mutum ba ta ainihin ba ta karuwa akan illa ya ce ma inni wa miqul laka, ni ba mai son ka ne a baki kawai, a me zo ni ba mai kare kimarka ne da mutuncinka, amma fa wa af'aluhu, ayyukansa, tubdilana gaira zalika, ayyukansa suna bayyana mana ba haka ba. Ni wamiqun masoyinka ne, ni mai kare martabarka ne, an gane, kullum tsakaninka da a wani barka da asuba, wani ya ka kwana, amma fa iyanan ta tsaya a baki ne. Walam yaku illa kashiran, ba wani abu tsakaninka da kai da wannan abokin naka illa kurin dariya, zai ware haƙora, zai ware baki, kashiran kenan, zai ware bakinsa ya ma dariya, au muhaddasan, ko ya zauna ku yi ta hira da shi, iya nan kawai ta tsaya fa, babu ƙari akan haka. Wa uffin, kai tur liwuddin da wannan soyayyar, laysa illa kazalika, tur da wannan soyayyar da ta tsaya a nan hawaye kawai a nan ta tsaya, sai hira, sai dariya, sai kawai gaisawa, ana fata an gane. Eh, amma babu agaji kenan. An gane da kyau ko yanda ka shiga masifa da bala'i ba za ka gan shi ba. Anan kawai ta tsaya, kaifa haluka wa kaifa anta, da fata an gane. A ni fa masoyinka ne, ni mai ƙaunar ka ne a baki, amma aikinsa a aikace za mu gani. Me a aikace? An gane, yayin da duk ka shiga bala'i za mu ga malaya kuma hankalinsa ya tashi, kuma shi ma ya shiga. An gane, iya ƙarfinsa sai yadda ya ga ya ka fita daga wannan masifar da bala'in. An gane, a fa'aluhu, ayyukansa suna gwada mana duk abin da yake faɗa a baki ƙarya ne. To tun da wannan soyayya mala, walakin ikhaqul mar'i ma kana da'iman. Malam, ita soyayya ko ƴan uwantaka, ina fata an gane, ta mutum ita ce wacce za ta dawwama lizil wuddi minhu, ga wanda yake ƙauna, haisu ma kana salika, duk inda ya shiga zai shiga, duk bala'in da ya afka ma shi ma daidai yake da ya afka mar. An gane, duk yanayin da ya shiga, na farin ciki ne, na bakin ciki ne, ba farin ciki ba kawai yana tare da shi, amma bakin ciki baya tare da shi. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya, masoyin da duk inda ka shiga zai shiga. An gane, duk yanayin da ka shiga zai shiga, duk halin da ka shiga zai shiga. حدثني أبو يعلى قال حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا سفيان الثوري عن شعبة قال شعبة يتي خرج عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود ya fito wata rana ala ashabihi, ga ɗalibansa. Faqala, sai ya ce antum jala'u huzni, ya ce wallahi ku ne yaye damuwata, ku ne wanda kuke yaye min damuwa. Wato abokan arziki kenan, ɗaliban arziki kenan. Yace wallahi in na gan ku daɗi nake ji, domin ku ne ababan, ku ne waɗanda kuke yaye min damuwa. Amma duk inda aka ce kana da yan uwa, kana da abokan arziki, amma ba za su yaye ma damuwa ba, ai bala'i ne wannan. Allah ya tsare mu mala, Allah ya kare mu. حدثنا محمد بن سعيد القزاز قال حدثنا هلال بن العلاء قال حدثنا إسحاق بن الضيف عن أبي مسهر An al-Hakam bin Hisham qala qala Khalid bin Safwan bin al-Ahtami. Khalid bin Safwan bin al-Ahtami ya ce lam yabqa min ladhati ad-dunya illa thalathun. Yace yanzu dai ba wani abu da ya shawara daga daɗin duniya, daga gardin duniya, illa abu uku kawai. Kare ne ya shawara. Na farko, mujalasatun niswani, zama da mata. A zama da mace ai gardi ne, rayuwa ne malam. In hususan tana ƙaunar ka, matarka kenan. Cewa matan ka malam, ka haɗa guda huɗu malam, nan ga wannan, ga wannan, kowace malam tana ƙaunar ka, tana son ka malam. An gane malam, gasa za ga ana yi na faranta maka, a zauna a yi ta ainihin wato nishaɗi. Lalle zama da mata akwai nishaɗi malam, hususan suna son ka. Wa shammul wuldani, abu na biyu kenan wai da yake faranta rai. Abu na biyu da yake shine jin daɗin rayuwar duniya. Yau a ce kana da 'ya'ya malam, kana sumbanta su, yara ƙanana malam, ka ɗau wannan ka sumbanta. Shammul wuldana na finta ƙabiluhum, sumbanta su. Lalle yara, an gane, idan Allah ya baka yara da za ka rinka sumbanta su, za ka rinka jin daɗi a rayuwar duniya. Allah kai mana, ƙara mana dan rahamarka. Na uku, sai na uku, waluqiyil ikhwani, shine mahallin karatun. Walu inji Abdullahi ya ce waluqiyil ikhwani, da haɗuwa da yan uwa malam, da haɗuwa da yan uwa malam yana daga cikin abin da kana da yan uwa na arziki kenan. An gane, dan ba na arziki ba ne zaka zo ka haɗu da su. Waluqiyil ikhwani, in ji wa, in ji ainihin wannan babban malami. Malam ya ce ai babu wani abu da ya rage a wannan duniya, shine mahallin karatu da mahallin karatun da malam yake ɗauko mana, haɗuwa da yan uwa malam. Gana da yan uwa na arziki, haɗuwa da su gari ne, daɗi ne malam, daɗi ne malam. Eh. حدثنا محمد بن المنذري قال حدثنا مسعدة بن حازم المصري قال حدثنا خالي هارون بن سعيد kenan, wai kawunsa kenan, khali kawunsa, kanin babarsa ko wan babarsa, shine kuma yayi badalinsa, ya ce Harun ibn Sa'id, shi ake cewa badali. قال حدثنا خالد بن نزار قال حدثنا سفيان عن موسى بن عقبة قال ya ce in kuntu, Musa bin Uqba ya ce lallai ni la'alqal akha min ikhwani, ya ce lallai ni nakan haɗu da ɗan uwa malam daga cikin yan uwana, fa akunu bi luqihi aqilan ayyama, ya ce wallahi sai in samu nutsuwa a rayuwata. Yace nakan gamu da wani ɗan uwa daga cikin ɗan uwa, mu tattauna malam, wannan haɗuwa da ne da shi a rana guda wataƙila ya tafi, ya ce sai in yi kwanaki ina samun nutsuwa a rayuwata. Shine aqilan ɗin. An gane, aqilan nan samun nutsuwa. Sai in daɗe malam ina nishaɗi, ina samun nutsuwa, duk wata damuwa ta tafi da ni malam, hayyaci na sai ya dawo mun kawai da kawai na game da dan uwa. Ai dan uwa ne na arziki malam. An gane, dan uwa ne na arziki, shine abin da malamin yake ta sun ya gwada ma. Qala Abu Hatim, Abu Hatim rahimahullahu ya ce qad zakartu ma yushakilu hadhihi alhikayati, na fa kawo ma irin waɗannan labarai na irin waɗannan bayin Allah da zaka ji sun ce sun gamu da yan uwa, sun ji daɗi, sun yi kaza, sun yi kaza, fi kitabi, a littafi na mai suna Mura'atul Ishra. Kaje wani littafi sunansa Mura'atul Ishra, wato kula da zamantakewar yan uwa, sunan littafin ma kenan. To a ciki duk na kawo irin wannan labarin na wanda zaka ji ya ce ma ya gamu da dan uwa malam, yau ya samu nishadi, ya ji daɗi, ya yi kaza. Yace duk na kawo. Fa na zalika an takarariha, sai yasa na ga na wadatu ba he na maimaita ba, fi hadhal kitabi, a wannan littafin. Amma da na ta kawo su, da na ta kawo irin waɗannan hikayoyin da ya kama, kaga ya kawo ma akalla wajen guda biyu zuwa uku da suke cewa ina haɗa ɗan uwa malam, kai na kan samu nutsuwa a rayuwata. Yace na kawo wannan labaran da yawa a wancan littafi nawa mai suna Mura'atul Ishra. Fal wajibu, wajibi dai malam kaji, alal aqilin, ga mai hankali, tunda duk muna magana akan hankali ne. Littafin nan dai yana magana, in kaga ana irin wannan, in kaga ana kulawa, to fa sai mai hankali. Wajibi ne ga mai hankali an yi alama, ya san annahu laysa min as-sururi shay'un, babu wani farin ciki, babu wani abu na farin ciki ya adilu suhbatul ihwani malam, da za ka iya kwatanta shi malam da zama da yan uwa. Ce wallahi babu wani abu da na farin ciki dai babu da za ka kwatanta shi malam da suhbatul ikhwani, yau a ce kana tare da yan uwanka malam. Wala gammun, malam ya ce kai babu wani bakin ciki, babu wani damuwa ya adilu da yake daidai da, an gane, gamma faqadihim, bakin cikin rabuwa da yan uwa. Yace ni ban gan shi ba, ban ga wani bakin ciki ba da zaka kwatanta shi na rabuwa da yan uwa. Ran da aka ce yan uwa ka rasa su, ko sun mutu ko ba sa nan, ya ce ban ga bakin ciki irin sa ba.
Summa yatawaqqa juhdahu. Sannan nan mai baka shawara, ya kai mai hankali, ya kai mai hankali, kai iya ƙoƙarinka ka kiyayi mufasadata man safahu, ɓatawa wanda kuke soyayya ta gaske da kai da shi. Wannan na mai baka shawara, iya ƙoƙarinka, ya tawaqqa juhudahu. Sannan kai mai hankali, kai iya ƙoƙarinka wajen kiyaye mufasadata, lalata soyayyar wanda kuke soyayya da shi ta gaske. Man safahu kenan. Yadda ka samu aboki kuma ka riƙe shi na gaske ne wannan, to ka kiyaye lalata kuma soyayya. Wala yastarsil ilaihi fi ma yashinuhu, kada ya yadda, an gane ko, kada ya yadda ya ainihin sakan mar ko ya aikata mar wani abu da zai aibata shi. Kada yadda yau a ce yastarsil, kalmar yastarsil, ka saki wata magana, ka saki wata ɗabi'a, ka bayyana ma wata ɗabi'a da za ta sa shi kenan ya shinuhu, yau ɗabi'ar kamalan ta lalace a wajensa, yau ya rinka ganin aibinka. Kada ka yadda. Wa khairul ikhwani, mala ya ce fiyayyin yan uwa, fiyayyin yan uwa, man iza azzamtahu, daga cikin yan uwanka wanne ne fiyayye? Shine man iza azzamtahu sanaka, shine wanda yayin da ka karrama shi, ka girmama shi, to wallahi zai kare martabarka, zai kare rayuwarka, zai kare mutuncinka. Sanaka kenan. Wala ya'ibu, a wata nusuhar kenan, wala ya'ibu akhahu ala dhilla, kada ka yadda, an gane, ka rinka aibata dan uwanka ala dhilla, akan yayi tuntube. Kada ka yadda ka ce za ka aibata dan uwanka akan yayi kuskure, yayi ma wani kuskure, kuma shi kenan akan wannan kuskuren kai ta aibata shi duk inda ka zauna. Ko kuma wala ya'tabu, nan wala ya'tabu, wannan nasuhar kenan, ala akha, wala ya'tabu akhahu ala dhilla, kada ka rinka korafi, kada ka rinka fada ga dan uwanka, an gane, yayin da yayi wani tuntube. Duk sanda ya tuntube kai kenan, kai ne wajen ainihin gaya mar kurakurai, kai ne kullun cikin masifa, cikin fada. Kaga wani duk inda ka zauna, wani yayi min kaza, wani yayi min kaza. Atabu kenan malam, kai ta fada. Fa innahu sharikuhu fi dabi'a, wannan abokin naka sa nake abokinka ne a dabi'a. An gane ma'ana abokinka ne a dabi'a, duk dabi'a guda. Ko kai masumi ne? Annabi ne kai? A to dabi'a guda. Sharikuhu, yadda ka bata mar wataran, an gane, eh, ya bata ma ɗin nan kake ta korafi, haka wataran zaka bata mar, shi ma kuma sai ya korafin. Kana jin wata rana dan yayi ma laifi kai ba za ka yi mar ba? To tunda sharikuka fi ɗabi'a, yana da kyau kuwa duk sanda yayi ma wani laifi kai ma uzuri. Yadda yayi min ɗin nan ni ma zan yi mar wata rana, saboda haka ni na yafe mar, kawai ka kau da fuska. Haka ake, shi ma wata ran ka ne mar ya ga ya kau da fuska din. Haka ake yi. Fa innahu sharikuka. Ka Allah jikan Abu Hatimi ce bal ya safahu. Me ake yi malam? Hakuri ake yi, rangwame ake yi, haka ake yi. Domin fa innahu sharikuka fil me fi tabi'a. Bal yasfahu, me zaka yi? Afuwa ake yi. Dukkan dan uwanka da ka riƙe shi dan uwa, idan yayi ma laifi afuwa ake mar, kawai da fuska ake yi mar afuwa. Wa yatanakkabu muhasadatal ikhwani, wajibi ne mai hankali, ya dawo kan nasihar da yake ma, ya kai mai hankali, wajibi ne ga mai hankali ka nisanci yi wa ƴan uwanka hasada. Wanda ka riƙe shi dan uwa ba ya mar hasada. Li'anna la hasada lis-siddiqi, domin ita hasada ga abokin da ka riƙa aboki, min suqumil mawaddati, yana daga cuta, yana daga rashin lafiya ta soyayya. Soyayya ta samu rashin lafiya kenan. Idan yau abokinka da ka riƙe shi aboki kuma kana bayyana mar hasada, ka fara bayyana mar hasada, to alamar soyayya ta gamu da lalura, ƙauna ta gamu da mai lalura mala, ta gamu da lalura. Kama annal juda bil mawaddati a'zamu libazari, kamar yadda kyauta bil mawaddatin da soyayya, an gane, ka so mutum ita ce kyautar, kai ma kyauta ta soyayya, to a'zamul bazali shine mafi girma daga yin duk wani alkhairi. Duk alkhairin da zaka ba wa masoyinka, an gane, zaka ba wa wani mutum malam, ƙarshen abin da zaka bashi, mafi girman abin da zaka bashi malam, ka gwada masoyayya, ka nuna maka ƙauna. Wanda duk ka nuna maka ƙauna malam, kai ma alheri, ita ce babbar kyauta. Sai yasa duk mutumin da kace kana son sa, an gane ko, duk matar da tace tana son ka, ai ta gama ma. Kai ma kace kana son ta malam, ai ƙarshen alheri kenan. Shine a'azamul bazali. Li'annahu la yadhharu wuddun mustaqimun, domin ƙauna ɗorarriya, Ƙauna miƙaƙiya, ƙauna tabbatacciya, malam, ba ta bayyana min qalbin saqimin, daga zuciyar da ba ta da lafiya. Duk zuciyar da ba ta da lafiya za ta bayyanar da soyayya ne? To zuciyar da ba ta da lafiya ita ce wacce take bakin ciki, take hasada ga abokinsa, yake hasada, take hasada ga abokinsa da ya riƙa masoyi kuma yake ma hasada. Wannan zuciyar saƙimiya ce, malam, ba ta da lafiya. Wal yahzar al mar'u fi ikha'ihi alama at-tasqil ala akhihi. Lallai wal yahzar al mar'u, lallai mutum ya kiyayi, fi ikha'ihi, a yan uwantaka ka ɗauka, a wanda ka riƙe shi dan uwa, ka kiyayi alamar tasaqila ala akhihi, ka kiyayi radadin wai ya dame ka, radadin takurawa akan dan uwanka. Kakka duk takura ma da duk takura ma din da yayi, ma'ana yawan zuwa da yake ma, yawan zuwa gidanka da yake yi, ba mun yi wannan bayanin a baya, mun ce shine tasaqili. To kada ka kiyayi kullun ka rinka jin radadin wannan abun wai kai ya dame ka, wai kai yawan zuwan da yake ma, wai yawan zuwan da yake ma, ko kuma a yawan ziyarar da yake ma wai ta dame ka. Ka kiyayi wannan radadin, malam. Li'anna man saqula ala sadiqihi, domin duk wanda aka ce yau yana ganin abokinsa wai ya takura masa, to khaffa ala aduwihi, to zai ko sauƙi ga makiyinsa. Wallahi makiyinka ko zai sauƙi ya tattaka ka. An gane? Duk wanda yake ganin yau masoyinsa ya damar, yau masoyinsa ya takura mar, an gane, masoyinka, abokinka bai kamata a ce ya takura ma ba. An gane? Yawan zuwa da yake a wajenka bai kamata a ce ka rinka jin raɗaɗin wannan damuwar ba, raɗaɗin wannan abin. To ko maƙiyinka zai sauƙi gare ka, ai ma'ana zai sauƙin wajen taka ka da wulaƙanta ka. Kai wa inna min a'zamil ma'unati, yana daga mafi girman taimako, ala tasaliyati lahammi, wai yana daga mafi abin da yake shine mafi girman abin da yake tafiyar da damuwa. Inna min a'zamil ma'una, yana daga mafi girman abin da yake taimakawa ala tasaliyati lahammi, wajen tafiyar da damuwa, abu guda biyu ne: Arida bil qada'i, yadda da kaddara Allah. Wannan yana tafiyar da damuwa. Wallahi duk da mu sa zuciyarmu da yadda da duk abin da kaga Allah ya same ka, qada'i ne na Allah. Ina fata an gane. Wa ma qadal ilahu la mahala. Kiyaye wannan baitin, malam. Yakunu waqi'an bila ihala. Min ya cikin alfiyatar tauhidin mu, a ainihin da muke bayani akan kaddara Allah, babban malamin mu yake ce mana wa ma qadal ilahu la mahala, da abin da Allah ya rubuta ya hukunta, la mahala wa yakunu waqi'an, dole sai ya faru, bila ihala, babu canji. Duk mutumin da ya sa yadda da kaddara Allah a zuciyarsa, yana daga abin da yake tafiyar da damuwa. Hawan jinin nan ba za mu rinka yi ba, duk damuwan nan za ta tafi. Na biyu, abin da yake tafiyar da damuwa, ya ce walu qiyal ikhwani, daga muwa da yan uwa, haɗuwa da yan uwa. Yan uwan nan da ka ɗauke su yan uwantaka, yan uwa ne, wallahi in dai na gaske ne, kana haɗuwa da su yana tafiyar da damuwa. Da ka haɗu da su za gana nishaɗi. Malam, malam, ina ta gaya muku, malam, yan uwa abu ne mai daɗi, malam. Yan uwa ina daga mafi girma, kana ji, abin da zai tafiya ma da damuwa ka abu biyu ne: yadda da kaddara Allah. In ka da kaddara, yanzu yanzu nan duk abin da ya bujira za ga ya tafi, saboda ka yadda Allah ne ya kaddara. Kuma abin nan in ya dama Allah ya rubuta zai same ka, dole ne, ba yadda za ka yi. Wannan yana ga abin da yake tafiyar da damuwa. Abu na biyu, haɗuwa da yan uwantaka, haɗuwa da yan uwa. Ana haɗuwa da yan uwa sai ka ji damuwa ta tafi. Li baka in dai Allah ya rubuta zai same ka, wallahi zai same ka. In bai rubuta ba zai same ka ba, wallahi ba zai same ka ba. Yadda da kaddara kenan, mala. حدثنا محمد بن عثمان العقدي, a wata nusar sun ce kuma ita ce daidai, ba al-aqabi ba a nan wajen. Mu karasa karatun ko mu tsaya nan? Mu karasa ko? حدثنا محمد بن عثمان العقدي zaka ce, ba al-aqabi ba, al-aqadi. Wata nusar na ga ya ce min gaskiya ita ce daidai, aqabi wai kuskure ne. قال حدثنا يونس بن إبراهيم العدني قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله العدني عن سفيان، daga Sufiyana, قال, aka ya ce, ƙila lahu, an ce da Sufiyana, ma ma'ul aishi, ba wai mal aishi ba, shi ma nusa da tafi daidai, ma ma'ul aishi, wai me girdin rayuwa, wai me daɗin rayuwa ne, ma ma'ul aishi. Ku dan gyara, don waccan nusar na gaskiya kamar tafi wannan nusar. Mal aishu nan kuma ma ma'ul aishi, wai menene girdin da rayuwa, menene daɗin rayuwa? Aka yi mata tambaya. Ƙala ya ce liƙawul ihwani, malam, haɗuwa da yan uwa shine garɗin rayuwa. Kaji Allah, haɗuwa da yan uwa. To in baka da yan uwa zaka haɗu da su?
Kaga me yake so a baka shawara, malam, ka yawaita yan uwa. To ko ba za ka yawaita yan uwa ba, wallahi ka zama mai haƙuri, ko sai ka zama mai kirki, sai ka zama mai yafiya, sai ka zama mai duk irin waɗannan ne. In ba ka ba, an zauna da kai ka takura musu, baka da halaye kyawawa, gudun ka za su yi, ko ba haka ba ne? حدثنا القطان قال حدثنا أحمد بن أبي الحواري.
A wani lokaci kuma da ungo.
To kaga to dama ai kai dan uwa ne, ba za ka bashi ba. A'a, mala, ai ma'ana yanzu an ce kana ba yanzu muke ta bayanin ma, malam, dole in da aka ce dan uwanka ne wa malam, sai ya zamanto kuma kana bibiyar sa da yin alheri, ko ba ka ce ba, da kyautata mara da shauransu. Ai dan abin da Allah ya hore ma aka ce ba ce aka he da yawa ba. Ai muka ce kar ka takura kanka ma he da yawa, sai ka ji baka son ya zo din, ko ba haka ba ne? Ai duk mun yi wannan bayanin a baya. Haddathana al-Qattana qala haddathana Ahmad bin Abi al-Hiwari قال حدثنا المسيب بن واضح عن المبارك عن ابن المبارك قال قال سفيان، ya ce Sufyan ya ce la rubbama laqitu al-akha min ihwani, ya ce kai wallahi da yawa nakan haɗu da wani ɗan uwa daga cikin ƴan uwana, fa uqima, ba fa uqimu ba, fa uqima shaharan, wannan fa'in ce ta sa aka mafataha, fa uqima shaharan, ya ce nakan wata aqilan ina mai nishadi bil qa'ihi, shine ma'ana aqilan din, nakan wata, ya ce wallahi wata ran nakan haɗu da ɗan uwana sai in wata ina nishadi saboda haɗuwa da shi da ne mala. An gane, fa uqima shaharan, sai in wata, an gane, aqilan, ina mai nishadi, ina mai karshashi malam, ina cikin nutsuwata, an gane, da kwanciyar hankali bil qa'ihi, saboda haɗuwa da ɗan uwan nan nawa da na yi. An shada ne Abdulaziz bin Sulaiman al-Abarashu ya ce istakathiranna min al-ikhwani innahum khairun likanidhihim kanzan min adh-dhahabi, kam min akhin laka law nabatka na'ibatun wajadtahu laka khairan min akhin nasabi. Istakathiranna min al-ikhwani, kai yawaita yan uwa, kaji, kai yawaita yan uwa ya basiru, kai yawaita yan uwa, innahum khairun likanidhihim, wallahi su ne suka fi alhairi ga mai ainihin wato zuwa ya taskance kanzan wata taska min zahabi, ya fi taskance kuɗi. Allah, yan uwa yawaita su mala, ya fi khairun, shi ya fi alheri likani zihim kanzan min zahabi, wanda yake ɓoye, an gane, daloli zinare, an gane, gwalagwalai, an gane, ya fi wanda yake ɓoye gwalagwalai. Tara yan uwa sun fi tara gwalagwalai, sun ɓoye gwalagwalai, shine abin da yake gaya ma yau, domin ya ce kam min akhin laka, da yawa wannan ɗan uwan naka da kayan nan tara shi, an gane, launa batka na'ibatun, idan ainihin Allah ya jarrabe ka da wata masiba, wajadtahu, sai ka samu wannan ɗan uwa naka khairan min akhin nasabi, ya fi ɗan uwanka wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi da yawa mun sha gani, ɗan uwanka wanda ya fito uwa fito ciki ɗaya, wancan ɗan uwan da ka samu, wancan ka ɗan uwanka ne wancan, istakasir ne ya ce ka yawaita. Wallahi da yawa yayin da wani bala'in ya zo maka, sai ka ga wannan ɗan uwan naka na gari ɗin, ɗan uwanka musulmi na gari ɗin, ya fi ɗan uwanka na jini. Malam ga malam ma ya ce wallahi da yawa, wallahi da yawa an sha gani, mun sha gani da yawa. To kuma ya ce kai lalle ɗan uwanka na jini zaka riƙa, zaka tabe ko wata kenan, ko ba haka ba ne? Domin ba su saurare ka ba, ba zai zo ba. Yau ga yan uwanka wancan ga sai su zo su daddafa ma mal. Wa an shadana al-Quraizi min khair ma hustahu wuddan li ƙaramin yajzi kama ishta bil ihsani ihsana talqa bashashatahu fi qurbihi wa idha ataka nalaka minhu al-birru ma kana aw tansar anala nalaka minhu albirru ma kana min khair ma huztahu. Yace yana daga fiyayyen abin da zaka tanada, wuddun lizi ƙaramin, tanadi soyayya ga mutumin arziki, ƙaunace wani mutum lizi ƙaramin. Malam, yana daga fiyayyen abin da zaka tara a gidanka, soyayyarwa, soyayyar mutumin arziki, soyayyar mai karamci, mai mutunci, shine karimin a nan, ƙaramin, lizi ƙaramin, mutum mai karamci, mai mutunci. Ya jazika, sai kaga ya wadatar da kai, ma ishta bil ihsani ihsana, sai kaga kullun ya wadatar da kai. Duk sanda kai ma alheri, malam, zai kyautata ma shi ma. Duk sanda ya kyautata ma, malam, ka kyautata ma, zai kyautata ma. Talqa bashashatahu, shi wannan karimin da ka riƙa a matsayin masoyi, zaka rinka sa haɗuwa da sakin fuskarsa, an gane, fi gurbihi, yayin da ka kusance shi. In ka kusance shi, ba zai ɗore ma fuska ba, za ka samu alheri a tare da shi.
Za ka samu sakin fuska a tare da shi. Wa iza ataka, yayin kuma da ya zo maka, nalaka minhu albirru ma kana, alheri za ka samu. Duk sanda ya zo maka alheri za ka samu. Ko kuma a'a, a wata nusahar, wa iza anana nalaka minhu albirru ma kana, duk sanda ya samu sai ka samu. Shine dan shi malam, shine dan wanda yake so ya aboki da shi. Iza anala to nalaka minhu albirru shi ma ma kana, a duk inda yake. Wannan irin wannan mutane ake riƙa da soyayya malam. A duk inda yake in ya samu alheri malam ya fi goma maka ya basiru, sai ya yi goma ko yana Ingila ko yana America, har su makana duk inda yake, makana duk inda yake, saboda masoyi ne na gaske da karki shi da soyayya ta gaske. Wallahi ya samu alheri ya ce wannan dan turo aka wannan na kamala, an gane, ya kaji yar daloli haka an turo maka malam. To wannan shi ya cancanta ka riƙa masoyi. Ai kuna gane karatun mu ƙarasa ko? حدثنا القطان بن رقة قال حدثنا أحمد بن أبي الهواري قال سمعت أبا سليمان يقول ناجي أبا سليمان yana cewa kuntu anzuru ila akhin, kai wani sa'in nakan kalli dan uwana, min ihwani, daga yan uwana, bil Iraqi, a Iraqi, fa amala ala ru'yatihi shahra, sai na yi wata ina jin nishadi. Shine fa amalu, sai na yi wata ina jin nishadi mala saboda ganin sa da na yi. حدثنا الحسن بن سفيان قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مسلم بن عبيد أبو فراس kenan قال قال ربيعة، ربيعة ya ce المروءة mutunci, muru'atani kala biyu ne. Falis safar muru'a, tafiya tana da mutuncinta. Walil hadar muru'a, zaman gari shi ma yana da muru'arsa. Fa amma muru'atu safari, ka san mutuncin tafiya, fa bazalin zadi, ka rinka ba da guzurinka, baka ce kai kai zaka ci ba, wannan alamar baka da mutunci. Akwai su in ana tafiya, la ilaha illallah mala, an gane, ko kaɗan ba za ku kusance su ba. Amma akwai wanda in ana tafiya, wayyo mala, duk inda aka je kafin ka ɗaga ka sai abu ya fi da kuɗi ya siya. Wallahi ajiya da ko ba inda ka san shi ba, baka taɓa sanin sa ba. Ashe mutunci ne na tafiya, ana son ka zama mai haka malam. Duk waɗannan mutane da kuka taho da su malam, da an je duk inda aka sauka malam, kafin su buɗe jaka kai ka fito da jaka ka buɗe, bismillah zuwa ci. Kafin abin da kuɗi a je a siyo ruwa, a siyo abu, ka tafi malam, ka je ka judo an kawo. Wani malam, wani bawan Allah ya ban labarin maula aina naka, maula aina, ya ka san maula aina? Eh, maula aina dan gidan, a to kanin Aliko, kanin Aliko, kanin ka kenan, kanin ka ne na gaya maka, an gane. Wallahi wani yake ban labari, na ji daɗin labarin kuma. Yace sun tafi Saudiya, kaga irin wannan ne. Yace wallahi duk wata hidima da ake a tafiyar nan malam, haka dai Saudiya ba a san kashe kuɗi. Yace wallahi shi yake mana. Yace yaron nan wallahi shi yake mana, shi zai ɗau kuɗin sa ya kashe malam, ya komai ya komai. Da Allah ina ba da an gane. Haka ne na Jamilu ma yana kamantawa.
Ga mutumin da dogo shi ma.
Eh, shi ne nake gaya ma wani malam shi ma wanda muka haɗu da shi, shi ma ɗan Kaduna ne, an gane ko? Duk tafiya, duk an tafi minti 2 minti 3 ya ce ni ma na son ulsa ta kama ni. Wallahi ya saya ya sai mana tsire ko ya sai mana kaza ko a ci da an jima. Kai, ni fa ba na son ulsa ta kama ni. Yayi shi ulsa ba ya san ta kama ni. To kaga yana da alheri malam, sai an sai tufa, sai an sai ilimi, sai an sai dabino. To bazanu wannan ashe yana da kyau, alamar mutum yana da mutuntaka ne, mutumin kirki ne a ce a tafiya bazalin zadi. Sannan na biyu, wa qillatul khilaf ala ashabika, da ƙarancin sabawa masoyanka. Wannan mutunci ne. Duk inda suka zo ka tafi da mutane ku tarjima da su, abokan tafiya ka kai tarjima da su, a samu ƙarancin rigima tsakaninka da kai da su. Da abin da suka ce to, an gane, ai malam abu kaza za ka ce to, inda bai saba wa Allah ba, an gane. Amma ba kai kullum ya kaja da su ba, ai tare yawa, an gane, kafin araba ya baran baran malam, an gane. Wannan yana daga muru'a, yana daga mutuntaka a tafiya. Na uku, wa kasaratul muzahi malam, yana daga karamci, yana daga mutuntakawa a tafiya yawan kakaci a tafiya, ka rinka yawan kakaci, amma fa fi gairin musakhitillahi, kakacin da ba zai bata wa Allah rai ba, kakacin da ba na sabo ba, shi yake nufi. A tafiya malam saki fuskarka ga kowa malam, an gane, yayi ga malam ka samu masoya har abada in kurabu malam sun rinka ma waya kenan, wane wane wane, saboda yawan kakacin ka malam, an gane. Amma kakacin da ba na saban Allah ba, wannan shine ainihin muru'a ta tafiya. A muru'a ta tafiya lalle ka zamo kana aiwatar da abu guda uku, an gane. Guzurinka ka ba da shi, ka rinka yawan alheri malam, ka karanta rigima da abokanka na tafiya, kada a samu kuna ta rigima, ka karanta, ka zamo mai haƙuri mai juriya malam, an gane. Na uku, ka yawaita raha da su, dan za ku samu sa'idar tafiyar malam.
An gane, a rinka yawan taraha ga wa amma muru'atul hadari, muru'a ta zamantakewar gari. In kuna zaune a gari ba matafiya ba, kamar yanzu duk muna gari, ita kuma ana buƙatar muru'a uku ita ma. Fal idmanu ila al masajidi, muga dawwamar zaman ka a masallaci, kullum a cikin masallaci kake. Duk inda sallah za ta yi, za ka tafi masallaci. In ka je masallacin ka zauna kai ta ibada, wannan akwai mutuntaka a tare da kai. Na uku, na biyu shine mahallin karatun, wa kasratul ikhwani fillahi, da yawan yan uwantaka dan Allah. Kakka riƙe dan uwa dan duniya, saboda kaga yana da maiko maiko, kaga yana da jari, kaga ya kaɗan matsa marka ce zaka aboki da shi. A wannan kaga Allah ramma ne, ga Habibullahi malam, mahaddacin Qur'ani ne, Allah ramma ne malam, dan matso kusa da shi malam, kai aboki da shi dan Allah, kai aboki da shi, ai ba kuɗi ne da shi ba. An gane, haddasa Qur'ani, haddasa ta Qur'ani da Alqur'ani. Misali ne nake ma, kai me ya kai ka Qur'anin ka gani malam? Ina fatan an gane ko? Kai Qur'anin ka gani malam, ina ruwanka da kuɗin sa? Kwatanta maka nake, misali nake ma. Kai wani yana da kulawa da addinin Allah, mutumin kirki ne, ga juriya, ga haƙuri, matsa kusa da shi, kai aboki da shi. Dan me kai? Dan Allah kai, ba dan duniya kai ba, dan Allah. Ana ganewa? Amma wani kaga shine na gaba gaba a wajen Abba gida gida, wanda aka dan matsa kai aboki da shi, kaga wannan ba dan Allah ba ne. Eh, misali nake ma, ana ganewa? Shine watilawatul qur'ani, kaje na daga mutuntaka ta gari, ka lazamta karatun alqur'ani, tilawa alqur'ani. Duk kwana 3 ka sauke alqur'ani saboda tilawa, duk kwana 7 ka sauke alqur'ani, duk kwana 10 ka sauke alqur'ani, duk kwana 20 ka sauke alqur'ani, duk kwana 30 ka sauke alqur'ani, duk kwana 40 a nan annabi ya tsaya. A ce kai kwana 40 baka sauke alqur'ani ba, tun Allah ya tsare wadare, Allah ya tsare. Haka ya rinka siffatowa mala. An gane, kwana 3 mafi kankanta kenan, kwana 7, an gane da kyau ko, kwana 10, kwana 20, an gane, kwana 30, kwana 40, ban ga inda ya haura ba. A ce baka yi karatun Qur'ani ba, kai kwana 40 baka yi karatun Qur'ani ba. Duk inda kai kana ɗan taɓa kaɗan kaɗan nan, a kwana 40 kai sauka, a kwana 40 kai sauka. Amma an san samu ne duk kwana 3 ka sauke alqur'ani. Allah kai mana lamana. Mun hada wannan babi mala, shi ne babi na 13. Aga ya kawo mana maganganu na malamai da nasihohi da yayi akan me mu yawaita yan uwantaka, amma yan uwantakan na gaske. Kar ka dan uwa ba na gaske ba wanda zai ma illa. Shine duk ya gaya ma dabaru da hanyoyin da ake bi dan a tabbatar na gaske ne. Yayin da ka shiga damuwa, to a ga ya damu. Inda ka ga bai damu ba, to malam yanke kawai, ya rabu da shi, sake wani malam. Ina fatan an gane. Eh, sake wani malam. A fasata shi ka gani a farkon haɗuwa, farkon haɗuwa fasata shi ka gani. In ga bai ma uzuri, an gane, to wannan wanda za a ci gaba da tafiya da shi ne. Kaga bai ma uzuri ba, tun daga nan ya fara masifa, ya fara bala'i, to da mun can ba abokin zama ba ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina jin ka alaramma. Wa alaikum assalam.
Game da magana da malam yake cewa a kusa mutum aboki ga kai asiri. Wasu za ka ga suna da wulaƙanci. Suna da wulaƙanta mutum, saboda haka za ka iya jure wulaƙanci. Sannan kuma kamar yadda malam yake magana cewa a jarrabawa, in abu Allah ya kaddaro ma, saboda haka ka karɓa kai da cewa Allah ne ya kaddaro, shi kenan za ka samu kwanciyar hankali. Amma ba zai hana ka ji ɓacin rai ba saboda abin da ya faru da kai.
A daman mana. Eh, daman mana. Wannan bacin rai, ina fata an gane, ai dole ne wannan. Ba a ce wai dan ka ai bacin ran ma a ce ya tafi, wannan ce akai hauka ne ma. Annabi ya kwalla arewa kenan, kwalla da take bayyana daga fuskar annabi ai bacin rai ne. An gane, shine wanda Talbis Iblisa ya kawo. Ibnu Jauzi a cikin Talbis Iblisa ya kawo wani mutum wai da aka yi man mutuwa, ɗansa ya mutu, ko ya mutu yana yana dariya, wai gada ce ya bata rai, ya ce mahaukaci ne. An gane ko? Mahaukaci ne. Dan Allah ya jarbe ka da bala'i, sai a ce ba za ka ci kunu ba, sai a ce ranka ba zai ɓaci ba, sai a ce yau damuwan nan ba. A'a, sallama lamarin kai zuwa ga Allah na Allah ne zai taimaka ma. Amma damuwa da malamin ne yake fasar da za ta dame ka a rai, wannan ba wani abu ba ne. Amma fuskarka ba yadda za a wannan rana a ganka cikin walwala. To wannan rashin walwala ba laifi ba ne. Shine na baka misali ma ga fiyayyen halitta, an gane, bacin rai ya samu a ido ma an gani yana kwalla, yana hawaye mala. Maganar da ya ta farko kuma cewa wasu suna da wulaƙantarwa, ai a farkon zaka fara fahimta kai kanka, wannan aboki naka ya fusata ka ne don ya wulaƙanta ka. To in ci kansa mai wulaƙantarwa ne, ya cancanta riƙe shi aboki? A kaga bai cancanta ba. Abokin da ka san ka riƙe shi, amma kai nazarin shi kuma yana da ƙasƙantar da mutum da wulaƙantar da mutum. Amma abin da yake nufi, wataƙila jarraba ka yake, ya fusata ka. An gane da kyau ko? To daure ya haƙuri.
Ina fatan an gane ko? A'a, gobe sai yayi, ai zaka fuskanci wulakanci ne ɗabi'arsa, ko ba haka ba ne ko? Sai isa yayi ma, jibi zaka fuskanci ya ƙare ma wulakanci ne ɗabi'arsa. Wani ya kamata a zauna da shi? Shi ma daga nan ai ka jarraba shi, ba abokin zama ba ne, tunda shi ƙoƙarin sa kaskanta mutane, wulakantar da mutane. Ka zauna da abokin da zai rinka kaskanta kai, wurin ka wulaƙanta ka, kaga ba za ka ci gaba da zama da shi ba. Allah ka datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Wasu sun zo sun kama takarda ya musu gaskiya a kan Saudiya, su bakwai. Sai shi sai aje sa bakin ofisinsa, sai ce har yamma ta yi.
Yin jarraba su.
Eh.
Eh, haka ake yi.
Sai ku bari shi gobe. Washe gari suka sake zuwa. Shi da ga abun zo ɗin sai dai musu har kwana 5, ƙarshe dai mutum uku yau gaskiya.
Ka ji ba shauran bin sun gaji.
Duk sun gani ba.
To kuma ta zakiyar da ake so ka ce mutumin kirki ne, ko ba haka ba ne ko? Yana da juriya, yana da haƙuri.
Suna da haƙuri.
Kuma wataƙila kai baka taɓa zama da su zama sosai ba.
Ya ce bai san su ba shi ma.
Ina fatan ka gane ko? Wataƙila ɗalibanka ne haka a fuska ba mu shaƙu da su ba. Yanzu kamar Basiru, ai zan iya ba da labari a kansa, amma yanzu haka ga wani can ba zan iya ba da labari a kansa ba, ko ba haka ba ne? To irin wannan, an gane, ya kamata ka jarraba shi ne irin wannan, a ga juriyar tasa, a ga haƙurin nasa, an gane da kyau ko, yadda za a yi mar shi ne dai alayi halin abin da ake ta faɗi. Ya Allah, ka sa wannan karatu ya amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka tafiyar da dukkan damuwar mu, Allah ka tafiyar da dukkan damuwar mu, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Tun yanzu ku yi ta addu'a jama'a, ku yi ta addu'a, ba ku ce sai abin ya zo dab da dabba wai sannan za a yi addu'a. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka tafi mana dukkan yanayin nan da muke ciki. Ai ta addu'a, ai ta gaya wa Allah, ai ta makalewa Allah, sai ka ga Allah ya yi. An gane, babu wani abu da yake tabbata, babu wani abu da yake dawwama, kuma Allah qaribun mujibun ne. An gane, la sami'ud du'a'i ne shi Allah, mai yawan karɓar addu'a ne. An gane, mai ji ne, amma sai kun yi da gaske, sai kun koma zuwa gare shi da gaske. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta lasami'ud du'a'i, Allahumma anta qaribun mujibun, Allahumma anta lasami'ud du'a'i, Allahumma anta albarrur rahim, Allahumma anta albarrur rahim, Allahumma anta albarrur rahim, Allahumma anta albarrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.